Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ci a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Komai Nisan Dare Gari Zai Waye, wallafar Mahmud Barau Bambale. Idan kuma za ku iya tunawa, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce, da Jamilu ya ji haka sai ya ce, Allah sarki, kewa ce ta sa muka daɗe da Salihu a lokacin da ya zo shekaran jiya har na raka shi gida, kuma na raka shi gida ne domin ban san gidan ba. Zancen kuɗi da ta ce ta gani a gurinsa kuwa, na tabbata ba'a ne, domin ni ban gan shi da su ba. Na tabbata mama dai ba ta so ne ta gan mu tare da ɗan uwanmu kawai, shi yasa take ‘yan kame kame domin ta raba mu da shi. Zan yi mamaki idan har akwai wanda zai faɗa maka halin Salihu wanda kai baka sani ba, amma dai zai fi kyau idan za ka binciki wannan al'amari ka bincika domin ka gani. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Jamila kuwa tun da suka dawo ta nufi ɗakin kakarta Abu, ta yi zamanta suka yi ta hira a can. Da Jamila ya fita daga ɗakin Tsigara sai ya nufi inda ‘yar uwarsa take, shi ma ya zauna suna ta hirar jika da kaka. Bayan da Tanimu ya gama abin da zai yi a ɗakin Tsigara sai ya tashi ya nufi sashin da iyayensa suke ya gaishe su. Tsigara kuwa sai ta kira Jamila da Jamila cikin ɗaki ta ce, yanzu wato duk takarar nan da nake muku ta tafi a banza kenan ko? Jamilu ya ce, babu yadda za a yi takarar da uwa za ta yi wa 'ya'yanta ta tafi a banza, sai dai idan uwar ce ta so hakan ta faru. Na tabbata idan takarar da kike yi mana mai amfani ce kuma gaskiya ce, babu yadda za a yi ma mu iya take ta. Amma ina son ki sake bin diddigin takarar da kika yi mana, wataƙila tana neman gyara ne. Tsigara ta sa hannu a ka ta rintuma kuka tana cewa, wallahi da ka san wahalar da na sha kafin in haife ku, da baka iya faɗa min wannan maganganun ba. Na ɗauke ku a ciki na wata 9, sannan na tsuguna ne na ƙuda, sannan na haife ku, amma ba kwa ganin daraja ta ko? Ganin uwar suna kuka sai Jamila ta ce, mama, kada ki kuka, wannan al'amarin ba haka yake ba, ke ce dai baki gane ba. Kin san dai a haƙiƙanin gaskiya Salihu masoyi ne a gare mu, kuma yayanmu ne. Saboda haka kuwa babu yadda za a yi mu yi jifa da shi, tunda shi ya kama mu hannaye biyu ya rungume. To ke kuwa haɗuwa da shi ne kwata-kwata ba kya so mu ringa yi kawai. Mu kuma mun rasa dalili. Idan domin rashin shirin da ke tsakaninku da Gwaggo Binta ne yasa kike son mu ma mu yanke ƙauna da zumunci tsakaninmu da Salihu, to sai dai in ce kin yi kuskure, domin sha'aninku mu bai shafe mu ba, kuma bai kamata ya shafe mu ba ɗin. Ai idan manya na faɗa bai kamata yaransu su shiga ba, sai a ɓata zumunci. Saboda haka ne muke tare da Salihu. Daga nan sai Jamilu ya matso kusa da uwarsa ya rusuna gabanta ya ce, mama, ni dai duk abin da na miki na ɓacin rai ki yafe ni, amma kuma dan Allah ki tunani ki gani, mu ba muna zuwa wajen Salihu ba ne don mu ɓata miki rai. A'a, sai dai domin ya zama wajibi ne a gare mu. Ina son ki manta da duk wani abu da ke tsakaninki da Gwaggo Binta idan akwai, domin a tare a zauna lafiya. Ni dai har abada ba zan iya rabuwa da Salihu ba, kuma Gwaggo Binta na ɗauke ta tamkar uwata ce wadda ta haife ni, domin ba ta bambanta tsakaninmu da ɗanta. Tsigara dai ta zauna ta rasa abin da ke yi mata daɗi, sai faman kuka take ta yi, domin ta tabbata Jamila da Jamilu sun yi nisa, ba za su ji kira ba. Gashi girma ya fara zuwar musu, sun fara wuce doka. Tun dai lokacin da Binta ta koma gidan ubanta, sai Jamila da Jamilu suka zama ba su da wurin hira sai ɗakin kakarsu kullum da daddare. Sai su nufi ɗakin ta, ta ba su labarai irin na mutanen da da kuma na yanzu. Wata rana kuma ta yi musu tatsuniya ko kacici kacici. Wata rana kuma ta ba su labarin lokacin da suke 'yan mata da abubuwan da ya faru a wancan lokaci. Saboda haka sai suka shaƙu ƙwarai da gaske, har ma ba sa son rabuwa. Wani lokacin ma barci ne yakan kwashe su a ɗakin, sai da safe ta tashe su. Tsigara kuwa sai dai in za ta aike su sannan su nufi wajenta. Har.
Hatta abinci a ɗakin Abu suke ci. Tsigara tana ji tana gani babu yadda za ta yi da su. Ana cikin wannan hali sai Abu ta kwanta ciwo, kullum garin Allah ya waye sai daɗa haɓaka yake yi har ta kai gaba ta iya gane mutane. Jamila da Jamila suka riƙa jinyar ta domin tsigarar ta ƙi ta tsaya ta yi. Da labarin ciwon ya kai kunnen Salihu sai ya nemi izinin Binta, ya ce yana son ta ƙyale shi ya tafi ya taya ƙannensa jinyar kakarsu. Binta ta yarda, Salihu ya riƙa tafiya kullum da safe baya komowa sai dare ya yi tukunna yake dawowa. Da dai ya ga wahalar tasa ta yi yawa sai ya riƙa kwana a ɗakin kakar tasa tare da 'yan ƙannensa. Ciwon Abu dai ya zama sai dai a kwantar sai dai a tayar da ita. Yaran nan suka rasa abin da ke musu daɗi saboda halin da kakarsu take a ciki. Bayan da Abu ta samu kamar mako 3 da jinya sai Allah ya karɓi ranta. Allahu Akbar. Jamila da Jamilu kuwa yanzu ba su da wajen hira a wannan gida. Wannan mutuwa ta girgiza zukatan yaran nan uku, suka yi ta kuka kamar idan su zai tsiyaye. Da hankalin Salihu ya komo jikinsa sai tuna cewa kuka ba shi da wani amfani, saboda haka sai ya daure ya daina, amma ƙannensa sun kasa dainawa. Da Salihu ya ga ba su da niyyar dainawa sai ya kama hannayensu ya janyo gefe guda suka keɓe, ya ce to yanzu sai mu lura da abin da muke ciki. Duniya ma haka take, mun zo cikinta ɗai-ɗai-ɗai kuma haka za mu koma. Kuka ba zai dawo mana da ita ba. Abin da ya kamata mu yi shine addu'a a gare ta, mu riƙa nema mata gafarar Allah. Ta haka ne kawai za mu nuna soyayyar mu a gare ta. Yanzu lokaci yayi da za mu yi tunani mu haɗa kanmu domin mu taimaki juna a gaba, kamar yadda babanmu ya yi mana wasiya tuntuni. Kada mu ce za mu bi son zuciyar iyayenmu mu ɓata tsakaninmu, domin idan muka biye ta tasu wata rana za mu yi kuka da hawayenmu bayan rasuwarsu. Saboda haka sai mu kula. Wannan 'yar nasiha da Salihu ya yi wa ƙannansa ta shiga cikin zukatansu matuƙa ƙwarai da gaske. Saboda haka sai suka yi shiru suka dangana. Mutane masu ta'aziyya da suka ga yadda Salihu ya tara 'yan ƙannansa yana musu jawabi, sai abin ya ba kowa tausayi da sha'awa. Saboda haka su ma sai mutane suka riƙa zuwa wajensu suna yi musu ta'aziyyar. Bayan da mutane suka taru sai Salihu da 'yan ƙannansa suka shiga cikin gida suka samo gwanagwanan alwala da butoci, suka kuma ɗebo ruwa a botukai domin masu yin alwala. Jama'a suka ɗauki abin alwala suka yi, da suka gama aka yi mata sallah aka kai ta. Ko da yake wannan mutuwar ta ƙona wa kowa rai a wannan gida, amma tsigara ko gezau sai ma ta ce wai kwananta ne ya ƙare, kowa ma nasa zai ƙare. Eh, mutuwa tana kan kowa. Duk wanda ya tafi mata gaisuwa abin da take ce masa kenan. Dama tsigara ba ta shiri da ita. Binta ko da ta ji an ce Abu ta rasu sai ta rasa inda za ta sa kanta, ta yi salati tana kuka. Duk da yake Binta ta san kuka ba abin alkhairi bane ga mamaci, amma sai ta kasa daurewa, ita dai sai jin hawayen kawai take na zuba. Ta kuma rasa yadda za ta yi. Haka dai ta shirya ta tafi gida domin karɓar gaisuwa. Bayan kwana 3 ta koma gidanta. Da ranar sadakar bakwai ta zagayo, Binta ta koma aka yi sadaka da ita sannan ta koma gida. Bayan da aka gama zaman makoki, kowa ya kama gabansa, sai Jamila da Jamilu suka tafi suka tambayi ubansu izini su riƙa kwana a gidan Binta tare da ɗan uwansu Salihu a duk lokacin da suke buƙata. Tanimu kuwa ganin cewa duk dai inda suka kwana gidansa ne, kuma shi ke sayan kayan abinci da cefane, ya kuma ga cewa yaransa suna son yin haka ne saboda su ƙara danƙon zumunci wanda yake tsakaninsu, wanda shine abin da ya musu ishara a kai tuntuni. Ya ga kuma idan har ya hana su to kamar yana taya tsigara wargaza zumuncin da ke tsakanin Salihu ne da ƙannansa, saboda haka sai ya yarda. Wannan izini da Tanimu ya ba su sai ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa suka riƙa zuwa gidan Binta kamar ma nan ne suke da zama. Idan safiya ta yi suka karya sai su ɗunguma su nufi gidan, ba su dawowa sai sun ci abincin dare, sannan Salihu ya rako su gida. Da dai suka gaji da zirga-zirga a kan hanya sai suka kwashe kayansu suka bar kaɗan a ciki a wajen mamansu, suka ce mata za su tafi wajen Binta su kwana biyu don ta ƙyale su. Tsigara ta kama su ta ƙwace kayan ta ce ba za su tafi ba. Yaran nan suka yi bakin ƙoƙarinsu amma tsigara ta ƙi yarda. Da suka ga haka sai suka haƙura. Jamila da Jamilu dai ba su fasa zuwa gidan Binta ba domin wai uwarsu ta hana su zuwa ba. Amma da yake yaran wayayyu ne, sai kullum idan za su fita sai su sa kaya guda biyu. Suna fita sai su nufi gidan Binta, da isar su gidan sai su cire kayan da ke sama su bar na ƙasa, ko kuma su mayar da na saman jikinsu su cire na ƙasa. Su ajiye a ɗakin Salihu don kada tsigara ta gane. Kullum haka suke yi har sai da suka kwashe kayansu suka bar akwatin ba komai, sannan tsigara ta farga amma a ƙurarren lokaci. Bayan da suka gama kwashe 'yan kayansu sai suka faɗa wa tsigara cewa kada ta ga ba su dawo ba, sun tafi zuwa wajen Salihu ne su kwana biyu. Yara suka sa kansa suka fita, tsigara na kallon su ta kasa cewa komai.
Bayan da suka isa gidan Binta, sai suka tarar da Salihu yana karatun littattafansa na makarantar boko domin an kusa komawa, saboda haka su ma suka ɗauko nasu littattafan suka shiga dubawa. Duk inda ba su gane ba sai su tambayi Salihu ya faɗa musu. Da Salihu ya tuna cewa an ce ƙannansa za su maimaita ajinsu na da ne, sai ya tattara nasa karatun gefe guda ya ajiye, ya fara koya musu tun daga farko har ƙarshen abin da aka koya musu a makaranta. Wani lokaci ma har yakan ba su aiki, idan sun gama ya duba ya ba su maki. Da haka ne fa Jamila da Jamilu suka fara gane abin da ake koya musu a makarantar boko kafin a koma makaranta. Sai da Salihu ya tabbata duk sun gane aikin 'yan aji ɗaya. Da lokacin koma makaranta yayi aka koma, yara suka fara karatu. Salihu ya shiga aji huɗu, Jamila da Jamilu kuwa suka koma ajinsu na da tare da sabbin ɗauka. Da suka fara aiki cikin aji, sai Jamila da Jamilu kaɗai ne ke amsa tambayoyi idan malamansu sun yi. Saboda haka sai malaman suka yi mamakin yaran. Da lokacin bayar da hutu yayi, aka yi musu jarrabawa. Jamilu yayi na ɗaya, Jamila ta yi na biyu, shi ko Salihu ya sake yin na ɗaya a can ajinsu. Da kowa ya karɓi sakamakon jarrabawarsa, sai aka ba su hutu, kowa ya tafi gida. Ganin yadda Jamila da Jamilu suka tayar da ƙoƙari a makaranta, sai malaman makarantar suka tabbata Salihu ne ya koya musu cikin hutu. Sai ya zamana duk malaman suna sha'awar yaran nan da yadda Salihu yake tafiyar da harkokinsu a makarantar. Komawar Jamila da Jamilu gidan Binta ya sa sun koyi halaye nagartattu a wajen Salihu, wanda ya ƙara musu farin jini ga kowa. Duk kuwa wanda ya tafi gidan Binta ba zai iya rabewa tsakanin yaran nan ba, domin kowannensu yana yin abin da ya ga dama ne kai tsaye, muddin ya san bai kauce hanya ba. Idan ka ga yadda yaran nan suke walwalawa a wannan gida, sai ka ce duk Binta ce ta haife su. Da lokacin hutu ya ƙare, kowa ya koma makaranta. Salihu ya shiga aji biyar, Jamila da Jamilu kuwa suka shiga aji biyu biyu su duka. Jamila da Jamilu suka kwakwashe 'yan kayansu daga gidan Tsigara suka mai da su gidan Binta. Ba su ƙara kwana a gidan Tsigara ba, sai dai suna zuwa akai-akai suna gaishe ta, har ma sukan ɗan yi mata wuni tare da Salihu. Da yake Tsigara ta gaji da yi wa 'ya'yan nata barazanar ƙarya, kuma ta ga alamar sun yi wayo, sai ta rasa yadda za ta yi ta dawo da su wurinta. Saboda haka a duk lokacin da suka tafi gaishe ta, sai ta riƙa tambayar su lokacin da za su dawo wurinta. Su kuwa a kullum sai su riƙa ce mata sun kusa dawowa. Da Tsigara dai ta ga sun shafe shekara guda cir a gidan Binta, sai abin ya dame ta, ta rasa inda za ta sa kanta domin baƙin ciki. Saboda haka sai wata rana ta tafi gidan aminiyarta Kande mai tafasa, ta faɗa mata halin da ake ciki da yaran nan kaf suke mata. Da Kande mai tafasa ta ji labarin halin da Tsigara ke ciki game da yayan nata, sai ta ce, "To me kika yi dangane da wannan?" Tsigara ta ce, "Ya na iya Kande, kullum sai dai in yi kuka in share hawaye na." Kande ta ce, "Amma dai Tsigara ba ki da hankali, da kina da hankali ai ba za ki tsaya Binta ta ƙwace miki su ba. To kuma yanzu abin da ya rage miki sai ki jira lokacin da za ta ce ki bar mata gidan." Tsigara ta ce, "Habawa, wane ita? Ai ƙaryata ta sha ƙarya wallahi. Ai ko yaran ma ba wai na bar mata bane ba, zan karɓi abina. Ko da tsiya kuwa." Kande ta ce, "Wallahi Tsigara kin cika wauta. Amma ta yaya za ki yarda su daɗe a gidanta haka? Halakin manta irin wahalar da kika sha wajen neman su ne, eh? Da kuma naƙudar da kika durƙusa kika yi kika haife su. Ashe ba har sai da kika dangana da ƙasar Masar sannan kika dace da bokan da ya baki maganin da kika amfani da shi sannan kika haife su ba?" Tsigara ta ce, "I wallahi." Kande ta ce, "To wallahi ki tashi tsaye kan 'ya'yanki tun da wuri. Idan ko ba haka ba, Binta za ta kore ki daga wannan gida sannan ta mayar da 'ya'yanki bororinta da kuma ɗanta. Kuma Tanimu ba zai iya cewa komai ba domin aikin malamai ne. Yana ji yana gani za ta mayar da su barori a wannan gida." Tsigara ta ce, "Ke dai Kande sha kuruminki kawai. Ina nan ina shirin komawa Masar ne. Kuɗin tafiya kawai nake ƙoƙarin nema in haɗa. Kin san tafiya irin wannan ba za ta yiwu ba sai da kuɗi isassu." Kande ta ce, "To, ba kya ƙara yi wa mijin naki sata ke tafiyar ki ba? Ko kina jin zai gane ne?" Tsigara ta ce, "Ai ina yi kaɗan kaɗan ne domin kada ya gane. Yanzu ma bai cika yin ajiyar kuɗin nasa a wurina ba sai ‘yan kaɗan. Amma idan Allah ya yarda cikin mako 2 zan kammala komai." Kande ta ce, "To yanzu idan za ki tafi, wace irin ƙarya za ki shirya masa domin ya barki?" Tsigarar Lawo ta ce, "Wannan duk mai sauƙi ne, ke dai a samu kuɗin shine kawai mai wahala." Kande ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu lokacin kuma Allah ya bada sa'a." Tsigara ta ce, "Amin Kande." Bayan da suka gama hirarsu sai Tsigara ta koma gida ta koyi sa'a har ta tafi ta dawo. Tanimu bai dawo gidan ba, saboda haka bai san abin da take niyyar yi ba. Da Tanimu ya dawo gida sai Tsigara ta tarbe shi da fara'a kamar wanda ya dawo daga aikin hajji. Dama Tanimu ya dawo da ‘'yar gajiya a jikinsa, saboda haka sai Tsigara ta ce, "Malam, ya na duk ka dawo kamar wanda ruwan sama yawa dukan tsiya? Hala ka gaji ne?" Tanimu ya ce, Na tafi bikin abokina ne, yau aka ƙara ɗaura masa aure da wata budurwa, kuma shi ne ya sa ni na zama abu babban aboki. Kin san yadda harkar take, ba ni tsaye ba ni zaune. Tsigara ta ce, kai, lalle zirga-zirgar taku ta yawa, kai ka kai da rigarka ta jiƙe da zufa, bari in dafa maka ruwa kai wanka ko ka ji ɗan daɗin jikinka. Tanimu ya kama rigarsa zai cire, sai Tsigara ta yi maza maza ta kama ta cire masa ta ajiye a gefe guda. Tanimu kuwa sai ya samu kujera ya kishingiɗe abinsa. Daga nan fa sai Tsigara ta fara wata karairaya tana rangwaɗa irin ta makiran mata, domin kawai ta ja hankalinsa. Bayan ta gama 'yan karairaye karairayenta sai ta fita. Ta nufi ɗakin girki ta ɗora ruwan wanka a wuta. Da ruwan ya zafi Tsigara ta sauke ta kai masa ban ɗaki. Shi ko ya tafi ya wanka. Kafin ya dawo daga ban ɗaki sai Tsigara ta kwashe 'yan kayan da ya cire ta zuba su a ruwa ta wanke su tas. Sannan ta duba cikin kayansa ta zaɓo masa masu kyau ta ajiye. Yana fitowa sai ta ɗauko kayan nan ta miƙa masa ta ce, Malam, na wanke waɗancan da ka cire, amma ga waɗannan sai ka sa. Bari ma dai ni zan saka maka, tunda dai ni na cire waɗancan. Tsigara ta sa masa wannan kayan riga tsaf, sannan ta ɗauko turare daga cikin akwatinta ta bulbula masa. Nan dai Tsigara ta yi masa kwarkwasa. Tanimu ya tsaya yana ta mamaki, domin shi ya san Tsigara ba ta taɓa masa haka ba tun lokacin da ya auro ta. Saboda haka sai ya ce a ransa, lallai akwai abin da ya sa Tsigara take masa wannan rawar jikin. Saboda haka sai ya ce, kai, lallai Tsigara kin yi aikin da baki taɓa yi ba, amma dai a gaishe ki. Da Tsigara ta ji Tanimu ya yabe ta, sai ta ƙara wa karairayar ta mai, tana juyi tana fare. Da Tanimu ya ga haka sai ya ce, na lura dai kina son wani abu ne, don haka na ga kina yi min wannan ɗan kwarkwasa ko? Tunda na shigo, me kike so faɗi, ko na samu in koma bakin aiki na wajen biki? Ina sauri ne. Tsigara ta matsa kusa da shi ta ce, wace irin karairaya kuma nake maka? Hala dai kai ne malam dai mai gani har hanji, tunda ka gani ai ba sai na buɗe bakina na faɗa maka ba, sai ka ciro kawai ka bani. Da ne mai murmushi ya ce, ni wallahi ban gane komai ba. Habawa Tsigara, da na sani ai da tuni na baki. Tsigara ta ce, malam kai dai, hala dai haƙorana sun baka sha'awa ne shi yasa kake son bani dariya domin ka gansu ko? Tanimu ya ce, na lura dai so kike ki ɓata min lokaci, sannan zaki ƙyale ni in tafi, idan na dawo ma yi wannan zancen. Sai Tanimu ya tashi zai fita. Da dai Tsigara ta ga Tanimu da gaske ke yi fita zai yi, sai ta maza maza ta tare gabansa ta ce, haba malam, sai ka ce ana korarka daga gidan? To tsaya ka ji, Kande ce ɗazu ɗazun nan ta zo ta faɗa min cewa ƙawata wadda ta yi mini babbar ƙawa ta haihu, kuma jibi ne suna, ka san kuma na rabu da zuwa gida gaishe da su baba. To shine nake so ka bar ni in tafi a yi suna da ni, kuma bayan sunan ina son in ɗan kwana 7 haka a gidanmu sannan in dawo. Saboda haka sai ka bani abun da zan kai, wanda zan kai wa mai jego da kuma su baba, ni kuma ka bani nawa wanda zan batar ko na kashewa. Tanimu ya ce, to kina so ki yi kwana 9 kenan ko? Tsigara ta ce, i, ko kuma kwana 10 ba. Tanimu ya sa hannu aljihu ya fito da kuɗi fan 20 ya miƙa mata ya ce, ki kai wa baba fan 7, ki kai wa gwaggo fan 3, sauran kuma fan 10 kin san yadda za ki da su. Idan kika ga dama ki ba mai jego duka, idan kuma kika ga dama ki rage, ya dai rage naki. Tsigara ta sa hannu bibi ta karɓa ta ce, Allah ya amfana. Tanimu ya ce, amin, yaushe za ki tafi? Tsigara ta ce, ai sai gobe zan tafi da sassafe. Tanimu na fita daga gidan, Tsigara ta nufi maɓoyarta ta ɗebo kuɗin da take satarwa ta ƙirga, sai ta ga tana da fan 30. Tsigara ta kwashe kuɗi ta haɗa da wanda Tanimu ya ba ta fan 20, suka zama fan 50. Dama tana da fam 25 a hannun mahaifiyarta, tana sa ran idan ta tafi za ta karɓa. Daga can kuma sai ta wuce can ƙasar Masar. Babi na 5. Gari na wayewa Tsigara ta shirya 'yan kayanta ta ɗaure a 'yar fatalarta ta nufi gidan Kande mai tafasa. Da zuwanta sai ta tarar da Kande tana alwala za ta yi sallar asuba. Tsigara ta faɗa wa Kande cewa ita yanzu za ta tafi ƙauyensu, daga can kuma za ta wuce Masar. Kande ta mata rakiya mai nisa sannan ta ƙyale ta, ta ci gaba, ita kuwa ta dawo gida abinta. Kafin rana ta kai tsakiya Tsigara ta riga ta kai ƙauyensu. Da isar ta gidansa sai ta faɗa wa iyayenta halin da take ciki da 'ya'yanta, ta kuma faɗa musu cewa tana so ta koma Masar ne wajen Boka Zuru. Hankalin iyayen Tsigara ya tashi ƙwarai yayin da suka ji waɗannan maganganu, saboda haka suka ƙara goya mata baya. Dama can tana da wani raƙumi wanda fataken nan suka bata lokacin da ta je a tafiyarta ta baya, kuma ta bar shi wajen ubanta yana yi mata kiwonsa, saboda raƙumin ya yi shekara da shekaru yana hutawa, sai dai kawai ya ci ya sha.
Sai kuwa kwanciya, saboda haka sai ya ƙara ƙarfi da gina jiki. Tsigara ta karɓi fan 25 da ta ba mahaifiyarta a jiya, da ta haɗa fan 50 ɗin ta zo da su, kuɗi suka tashi fan 75. Tsigara ta karɓi raƙuminta, ta ɗora kayan guzurinta isasshe a bayansa, ta kama hanyar Masar. A kwana ta isa da Tsigara ta samu kamar kwana 10 tar tana tafiya, ba ta ko tsayawa sai idan dare ya yi. A rana ta 11 ta isa ƙasar Masar. Da zuwan ta garin bata zame ko ina ba sai gidan Boka Zuru. Da isarta aka yi mata iso, Boka Zuru ya ce ta shigo. Da isarta sai ta sake samun sa kamar yadda ta san shi. Fuskar sana kallon gaba, bayan sana kallon bayanta. Boka Zuru ya ce, "Barka da zuwa Tsigara, yaya gajiyar hanya?" Tsigara ta ce, "Babu gajiya, Allah ya gafarta malam." Boka Zuru ya ce, "To sai ki faɗa min abin da ke tafe da ke, domin ba a nuna min cewa kina tafe ba, saboda aiki ya yi min yawa, ballantana in duba in gani." Tsigara ta yi gyaran murya ta ce, "Allah gafarta malam, ni ce nake da ‘'ya'yana guda biyu tagwaye." Boka Zuru ya ce, "Ai na san su, Jamila da Jamilu ko?" Tsigara ta ce, "I, Allah gafarta malam." Boka Zuru ya ce, "To ci gaba." To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a cikin shirinmu na gaba insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukkan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudanais nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya. Da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.